Wato bai yiwuwa kuna duk ɗaliban nan ba wani fatin da ba kwa ciki, ko ba haka ba? To bai yiwuwa in ce ga wani fati, bai yiwuwa, domin kowane fati akwai mai saurari, akwai mai neman abin nan. Li'an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Shiryaku kai sallah, kai azumi, kai haji, ka bauta wa Allah, ya fi ma alheri akan fatin da kake yi. Saboda haka ba zan yi maganan fati in ce wai ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wannan ba, sai dai zan iya baka bil ishara, da ishara don ka fahimta cewa ga maslahar ka, ga inda maslahar ka take. Shi sun zo mun kuma na yi saurare shi, na ji shi. Abinda na gaya musu cewa na fahimci shi yana cikin shi ma da suka fahimci almatsalolin Najeriya, in ya samu mulki ba za a samu matsala da shi ba. In ya samu mulki ba za a samu matsala da shi ba. Kamar yadda in Kwankwaso ya samu mulki ba za a samu matsala da shi ba. Shi na Kwankwason ma ba ma sai ka gaya mishi abin da zai yi ba, ba ma sai ka gaya mishi ba. Don me? Duk abin da za ka gaya mishi zai ce maka na riga na yi shi a Kano. Ko fahimta? Tinubu in ya samu mulki, shi ma ɗin na taɓa zama da shi, mun yi kusan awa 1.5, ina ƙwanƙwasa shi, ina ji shi ma yana ƙwanƙwasa ni. Sai na same shi, inda ya samu mulki ba za a samu matsala ba a Najeriya. Kuma ganin duk sharrin da suke mishi, ba za a samu matsala da shi ba. To Atiku shi kuma, to zan ce Atiku na kowa ne. Amma dai abinda nake so, kuma na gaya ma kowa na haɗu da shi, don Allah in baka samu mulkin nan ba, don Allah ka zo a haɗu da kai a sake haɗa hannu a fitar da Najeriya daga cikin kuncin da take. Kakka ce a na yi hushi ba, ba zan yi ba. Ka zo da kai a haɗu a yi. Saboda haka kowane a cikinsu kuma in kun lura, kun ga Tinubu dai ya ɗauko Atiku wani lokaci, ko zai ɗauko Atiku ya bashi ya ce ka nemi shugabancin ƙasa, in bai yarda da shi ba, ba abokin shi ba, ba zai yi ba. Atiku ya ɗauko Obi, in bai ga cewa aikin da ya yi ba zai iya, zai ce ya ɗauko shi ya zama na'ibin kafa, shi ne wanda in baka nan fa zai ci gaba da sallar. Ko da yake wannan sallar ba ta yi ba. Amma kun gane ma'ana kenan, bai da wani mugunta da wani abu da zai hana a bashi mulki. Ina son gaya muku gaskiya. Sannan kuma Injiniya Rabiu Kwankwaso, kamar yadda na ce, ba sai ka gaya mishi abin da za ka yi ba. In kana maganan PDP ne, da shi aka kafa ta. In kana maganan APC ne, da kuma me, da shi aka kafa ta. Me za ka nuna mishi? Saboda haka ina fata insha Allah ku mai da hankalinku, ka ku faɗa kan wayannan 'yan takarar, domin kamar ka ga miji da mata ne suna faɗa fa, in ka tsoma baki za ka ji kunya. In ka tsoma baki za ka ji me? Kunya. Domin ni akwai wata yarinya ta zo ta matsa miji, menene, a yi sama a yi ƙasa, muka yi haka mai, muka yi kaza, har mijin na gaya mishi magana da ya ba daɗi don ya ƙi ya sake. Aka je kotu, aka yi kaza. Sai kawai kuma sai na ji kadiya ta yi shuru. Sai bayan shekara na ce, a ya maganan can ne? Sai aka ce ai sun shirya. Sun shirya. To kun ga haka 'yan siyasan nan suke fa, kada ka yi faɗa don su, za su shirya daga baya. Saboda haka muna fata dai Allah ya haɗa muna kansu, kowa yana da amfani. In wancan ya riƙe wannan ɓangare, wannan ya riƙe wannan ɓangare, wannan ya riƙe ɓangare, muka haɗu, to insha Allah Najeriya za ta yi daɗi, za ta yi kyau, kuma insha Allah za mu bauta Allah yadda ake so.
Roƙon da muke.